A safiyar yau, shugaban ƙasar China ya turowa da Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, sammaci akan cewa ya saka mai ɗan ƙasarsa a jirgi zuwa gobe da sassafe ya je gida, idan kuma ba haka ba ya shirya dakarun yaƙi. Barka da zuwa Arewa Plus TV. Idan har yau ka fara shiga gidan TV nan namu, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Idan kuma dama tun can kai ma'abocin shigowa gidan TV mu ne, sai ka danna mana liking, ka haɗa da yi mana sharing domin tabbatar mana da cewa kai namu ne, sannan ka yi mana comment. Shin menene ya burge ka dangane da wannan bidiyon namu? To mai sauraro, karkar kaɗa kunnuwanka domin jin yau gidan TV namu da me ya zo muku. Duk da cewa idan har za ku yi mana shaida, kun san da cewa gidan TV mu yana ɗaya daga cikin gidan TV da yake kawo muku fitaccen labarai. Labaran kafin ka sani, in dai har ka shigo gidan TV nan namu, za ka sani. To mai sauraro, akwai wata jita-jita da take ta yawo a cikin kunnuwan jama'a na cewa shugaban ƙasar China ya yi wa shugaban ƙasar Najeriya, watakan ya kama shammaci cewa idan har bai sa mai ɗan ƙasarsa a jirgi ya kai shi har zuwa cikin ƙasar China abinci ba, zai haɗa dakarun yaƙi domin su shigo har ƙasar Najeriya su fatattaka ta, sannan kuma su tabbata sun koma mai da ɗan ƙasarsa lafiya. Sai dai shugaba Muhammadu Buhari, watakan shugaban ƙasar Najeriya, ya misalta haka, ya ce shi shugaban ƙasar China babu abin da ya ce mai dangane da abubuwan nan da suke faruwa, sai ma cewa da ya da shi da shugaban ƙasar China danƙon zumuncinsu ne ma ya ƙara ƙulluwa. Sannan ya ce ya san ko ya kashe mai ɗan ƙasarsa, domin shi ma ya kashe mai 'yar ƙasarsa, ya san ba zai ce komai ba, domin shi ma shugaban ƙasar China yana ɗaya daga cikin shugabannin da ba sa son zalunci a cikin doron duniya, kamar yadda shugaban ƙasarmu Muhammadu Buhari baya son wani zalunci a cikin ƙasarsa. To mai sauraro, kun ji dai daga bakin Muhammadu Buhari da shi kansa shugaban ƙasar China abin da suka ce, domin tabbatarwa da cewa Muhammadu Buhari zai saki ɗan China nan da ya kashe Ummita, ko kuma zai tabbatar da ya rataye shi, ko kuma ya sa dakaru sun harbe shi har lahira, ko kuma dai ya yi mai wani abu da ya yi daidai da abin da ya yi wa Ummita, ko kuma ya sake shi. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora ci gaban labarin nan. Mun gode. Arewa Plus.